A yau 11 ga watan 8 shekara ta 2024, wanda ya daidai da 6 ga watan Safar hijira 1446. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Akramakallah, mai tambaya ta farko ƙorafi ta kawo, take cewa shekarar ta 12 da mijinta, to amma bayan shekara 2 sakamakon rashin jituwa da ta samu da abokiyar zamanta sai suka fara samun matsaloli da shi, komai ta masa ɓangaren abinci ba zai taɓa yabawa ba, sannan idan ta masa laifi sai ya ta goranta mata, sannan ya ce musu duk wacce ta samu ciki sai ya ɗauki mataki a kanta, sannan ta ce baya gamsar da ita, sannan in yana da ra'ayin mace ta ce zai kira ta ta zo ɗakinsa, in ya gama abin da zai kawai zai ce ta tashi ta fita. Shi ne to take neman shawara.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan fili namu na amsoshin tambayoyi da kuma bawa ma'aurata shawarwari akan al'amuran rayuwar aure da zamantakewar yau da gobe na iyali. Muna kashi na 23, zama na 23 kenan a wannan rana mai albarka. To yau ga abin da muka fara cin karo da shi. Ɗaya daga cikin ma'aurata tana cewa shekarar ta 12 da mai gidanta, amma bayan shekara 2 da suka wuce ta samu canjin rayuwa da shi. Ta lissafo wasu abubuwa wajen guda huɗu wanda yake yi mata, tana neman shawara. To na farko dai baiwar Allah, tun da kika shekara 12 da shi bai yi miki waɗannan abubuwan ba, sai yanzu bayan shekara 12 ko bayan shekara 10 sai ya canja. To kafin a ɗauki wani mataki, to ya kamata ki bincika ke ma ɗin baki canja ba, baki canja halinki ba, baki canja mu'amalarki ba, baki canja tsaftarki ba, baki canja kulawarki ba, baki canja ɗabi'arki ba, baki canja ladabinki da biyayyarki ba. Mutumin da ya haƙuri da kai ya zauna shekara 12 baka kawo ƙararsa ba, baka kawo ƙorafinsa ba, sai bayan shekaru 12 nan ko shekaru 10 sai ya canja maka. To wai aka ce wai da walakin goro a miya. Idan an ga goro a cikin miya to akwai wani abu. Ruwa baya tsami banza, in ji Bahaushe. Duk lokacin da kaga ruwa ya yi tsami to akwai wani matsala. To nan matsalar zai iya yiwuwa ko dai daga gare ki ne, ke kika canja shi yasa ya zo ya canja miki ba kuma ina goyon bayan canjawar da ya miki cewa daidai ba ne, ba haka nake nufi ba. Amma dai akwai abin da Larabawa suke cewa albadi azlam, wanda ya fara abu shine ya fi zalunci. Ko dai kin canja masa yanayin rayuwa shi ma ya canja miki, ina jin tsoron haka. To kuma zai iya yiwuwa kuma daga ɓangarensa ne shi kawai ya fanɗare ya canja, wataƙila ba mamaki ko aure ya ƙara malam.
Dama haka ta faɗa.
Yawwa, to kaji ya ƙara aure ne. To a wasu mazajen idan suka ƙara aure, ina so na yi wa mata bayanin wannan su fahimta gaskiya. Wasu daga cikin mazajen idan suka ƙara aure to suna canja ɗabi'arsu, ko sun sani ko ba su sani ba. Dalilan canja ɗabi'ar su ne kamar haka. Ko dai ɗoki saboda ya yi sabon abu. Wani namijin in ya yi sabuwar amarya to dole sai an gane ɗokinsa da ainihin wato rashin ittizan, rashin daidaitonsa da rashin adalcinsa. Me yasa? Saboda yanzu ya samu sabon abu.
Ke kin zama tsohuwa, kin zama ƙwallon mangwaro, in an sha a jefar. To tunda ya samu sabuwar amarya, to bari ya canja miki mu'amala. To sai ki haƙuri. Dama wannan ɗaya daga cikin dalilai da ya sa mata, ɗaya daga cikin sababbai ko dalilai da ya sa mata suke ƙin, suke ƙyamar a yi musu kishiya. Ina so ka fahimci wannan. In ka ga mace tana bala'i kada a yi mata kishiya, kada a yi mata kishiya, to akwai wannan abun da suke tsoro. Saboda mazan suna canjawa gaskiya. To kaga tunda yana canjawa, tsakani da Allah dole ta yaƙe shi akan kar ita ma a zo a yi mata kishiyan nan, a zo a canja mata mu'amala. To wani lokacin kuma yanayi yakan sa mijin ya canja. Idan wata an mata kishiya, sai kaga kishiyar da aka yi mata ta fi ta tsafta, ta fi ta sakin fuska, kishiyarki ta fi ki walwala da miji, amaryarki da aka kawo miki ta fi ki iya abinci, ta fi ki sakewa miji, ke har yanzu zafin kishi yana damun ki, baƙin cikin auren da aka miki har yanzu bai sake ki ba. Kuma galiban ita fuska tana nuna abin da ke cikin zuciya ne. Da haka dole mijinki ya canja, dole ɗabi'arsa ta canja, automatically zai canja saboda ke ma ɗin kin canja masa. Shi yasa kullum muke cewa ku yi haƙuri, ku kai zuciya nesa, kuma ɗauki ne na namiji ki zuba mai ido. Duk namijin da ya aure yake giggiwa ko yake ɗoki saboda ya yi amarya, ki zuba masa ido, ki bashi lokaci. Bai da bambanci da wanda ya sabon takalmi yake ta sa shi yana ɗokin saka shi, ko ya yi sabon agogo yana ɗokin saka shi, ko ya yi sabon gida yana ɗokin zama a ciki. Ba za ka iya hana mutum ya yi sabon abu, ba za ka iya hana shi ɗoki akan abun ba. Ba ƙaramin namiji ne yake iya cijewa ya daure ya yi sabon aure amma ba a gane zumuɗinsa akan wannan sabon auren da ya ba. Ku yi musu uzuri, ba wai dan abin da suka yi daidai ba ne. To sai mu dawo kan abubuwan da take cewa yana yi mata. Na farko kace baya mata me?
Baya gamsar da ita.
To baya gamsar da ita. To wannan yana da sababbai. Idan za mu yi abun duban adalci, wataƙila ko auren da ya mata ya sa ita ma irin abin da take masa ta ainihin wato a kwantar masa da hankali ba ta yi. Akwai yawan fushi, akwai yawan ɓacin rai. In dai akwai fushi da ɓacin rai da rashin kwanciyar hankali, namiji baya iya abin nan ɗin mace yanda ya kamata. Ko kuma wataƙila ya ɗauke lokacinsa ya kai wa waccar, ya zama laifi. To sai ta yi ƙoƙarin ta dawo da hayyacinta ita, ta dawo wa da kanta matsayi, kuma ta rinƙa gaya masa lalle fa cewa yana cutar da ita, ta gaya masa. Sannan ta gyara mu'amalarta. Na sha faɗa wa mata, idan kuna son ku samu mazajen ku yanda kuke so, to su ga fuskar ku da mu'amala mai kyau da ladabi da biyayya. Wannan ina da tasiri wajen samun kyakkyawar mu'amala ta auratayya tsakanin ku da mazajen ku. Ki wannan insha Allahu da kuma addu'a, Allah zai taimake ki. Tunda har ya je ya ƙara aure kam, to ai kin ga lafiyarsa ƙalau, kawai dai an dai samu wata matsala ne. Sannan kuma akwai matsalar
Ya ce duk wacce ta ɗau ciki wai zai ɗau mataki a kanta.
To wannan kuma kun ga wannan babbar masifa ce. Wai duk wacce ta ɗauki ciki zai ɗau mataki a kanta. To kar a ba shi haɗin kai, kuma kada a goyi bayansa, sannan kuma kada a yi masa ɗa'a. Ku je can shi, idan mai gida baka son ɗaukan ciki, ka ƙaurace mana. Shi kenan kawai. Duk namiji, ga wani formula zan baku, ga wata ka'ida da nake son baku ya ku iyaye mata. Duk namijin da yake yaƙar ki akan kada ki ɗauki ciki, ki ce to ya ƙaurace miki, ya haƙura da mace. Abu na biyu, ya je ya kansa fiɗiya. Ai zai iya zuwa ya fiɗiye kansa, ai sai ya je asibiti a fiɗiye shi. Wannan zalunci ne, wannan rashin sani ya kamata ne, kuma wannan rashin ilimi ne da jahilci. Wai namiji wai ya buɗe baki wai ya ce wa matarsa wai in ta ɗau ciki wai zai ɗau mataki a kanta. Ai cikin ba ruwan randa ba ne ake zuwa ake shan sa. Ai cikin ba zuwa ake sayan sa yalan bello ba ne a kasuwa da ake saya. Allah ne yake kaddarawa. Sai ku ce da shi sai ya ɗauki mataki akan Allah da ya kaddara, dan Allah ne yake kaddarawa. Ku rabu da shi kawai, in dai zai zo ya alaka da ku, shikenan kawai ku rabu da shi. Allah.
Allah ne ya kawo kuma Allah ne zai tsare. Bai halatta a yi masa da'a akan wannan ra'ayi nasa wanda yake ra'ayi ne na kuskure, ra'ayi ne wanda ke ba daidai ba. Yawwa, shi tsarin iyali ɗin nan da kuke gani, malamai sun yi bayani yaushe ake yin sa, yaushe ba a yin sa. Da haka mu ba a gaya mana wata larura ko wata matsala da yake da ita ba. Yawwa, kawai hanawa zai. Da haka ba da dalilin za a ba shi shawara. Kuma idan ya matsanta, duk namijin da ya matsanta cewa mace ba zai haihu da ita ba, to kina da zaɓi. In kin ga za ki iya zama da shi a haka a wannan kaskancin, bai zai haihu da ke ba, amma zai je ƙaro wata amarya ya ci gaba da haihuwa, ke ɗin ne ba a son 'ya'yan da ke. In kin ga za ki iya zama babu haihuwan a haka, shikenan ki je ki ci gaba da zama, kina da 'yanci. Idan ko ba za ki iya ba, ki ce ba ki takardar ke sallame ki. Duk namijin da zai hana mace haihuwa tare da shi, ko dai ta iya haƙuri ta jure a haka ta bi shi da daɗi ba daɗi ya zalunce ta, ta je ta yi haƙuri. In ko ba za ta iya haƙura ba, tana son 'ya'yan nan, to ta fita daga gidan ta je ta auri mijin da za ta samu haihuwa tare da shi. Sai kuma matsala ta uku.
Da ya ja da an zo ɗakinsa, inda ya gama abin da zai ce kawai a tashi a
Sai kora. Ka wannan mutum yana da wulaƙanci wallahi. Allah dai sauke kawai. To wannan kuma babu insaniya a ciki. Eh, babu insaniya. Kawai rayuwar ana yin ta ne ta biyan buƙata da sha'awa. Gaskiya mijinku yana buƙata a yi masa wa'azi, yana buƙata a faɗakar da shi. Ina ba ku shawara, idan akwai wani malamin addini a kusa da ku da yake ganin kimarsa da darajarsa, to ya kamata a haɗa su su ɗan zauna tare da shi, ya babba shi shawara ya gyara. In baya zuwa makaranta, ku tura shi makaranta ya je nemi ilimi. Amma wannan wulaƙanci ne na ƙarshe, mutum ya alaƙar aure da matarsa kawai kore ce ce tashi ki tafi. Wannan kamar dabba, wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Allah ya sauƙe, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya da iyalanmu gaba ɗaya. Wallahu alam.
Allah ya saka.